Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 14 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai 14 ga watan Mac miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan babban masallacin Juma'a na Kano Road da ke cikin garin Kaduna. Yau za mu tashi a cikin suratul Nahl, sura ta 16 aya ta 63, tallahi laqad arsalna, wanda zai ja mana baki sai Ibn Abul Abbas sai Ibn Muhammad Bashir, wanda zai ja mana, wanda zai mana fassara sai Dr. Bashir ɗan Maulana Sarkin Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. تالله لقد أرسلنا. Anan wurin ana so a ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama haƙuri, a rarrashe cewa duk abin da kafiran Makka suka manna ƙaryatawa ba shine na farkon wanda aka ƙaryata ba. Shine ke cewa tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika. Wallahi ya rasulullahi, wato laqad arsalna ila umamin min qablika, haƙiƙa mun tura manzanni zuwa ga al'ummatai kafin kai. Ba zayyana lahum shaytanu a'malahum, a lokacin da manzannin suka je musu sai shaiɗan ya ƙawata musu kafirci, ya ƙawata musu munanan ayyukan da suke yi na tare mutane ga barin hanyar Allah, kuma har zuwa mutuwa, har zuwa alkiyama, har Allah ya halaka su, cewa fa huwa waliyuhumul yau. Shi shaiɗan ɗin nan shine majibincin lamarin su a yau, a ranar alkiyama a yau, wato ran da aka zo alkiyama ma, cewa wa man yashu an zikir rahmani ka illa shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum yasudduna an sabila subhanahu wa ta'ala idza ja'ana qala ya laita bayni wa bainaka budal mashriqain fa bisal qarin. Wato cewa shine majibincin lamarin su a wuta, kamar yadda rayuwar duniya take haka ta lahira take. Shaidanin da ke zuga mutum yana kafirci ko yana abin da bai kamata ba, shine shaidanin da zai zauna da shi a lahira, zai gan shi kuru-kuru. A duniya baka ganin sa, yana yawo a jikinka. Inna shaytana la yajri min ibni adama majra dam minhu. Shaidan yana gudu a jikin dan adam, shaidan ke gudu a jikinsa. To amma lahira za a buɗe ka ga shaidan ɗin kuru-kuru. To shine majibincin lamarin su a yau, a ranar kiyama bayan sun mutu. Malamai suna cewa an kira ranar Da alif da lammi da ma'arifa, saboda wato fitar ranar cewa rana ce wacce kowa ya san ta kiyama. Walau azabun alim, azaba mai raɗaɗi ya tabbata kansu.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وما أنزلنا عليك الكتاب يا رسول الله, ba mu saukar maka da alqur'ani ba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi, sai dan ka musu bayani filla filla akan abin da suka yi jayayya akai. A nan wurin yana da tabbatar da wato role na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato dauri na sunna a wajen at-tashri'ul Islami, cewa sunna dole he da ita. In ya ce wa ma anzalna alaykal kitaba, to alkitab alqur'ani zallan maganan Allah ne, babu da annabi a ciki sallallahu alaihi wasallam. Don an ce illa litubayyana, sai dan kai bayani. To da wani ya ce babu sunna ba hadisi, to ya ƙaryata wannan ayar da ta ce an saukar wa annabi alqur'ani dan yayi bayani. Za a yi bayani da shiru ne? Dole ya bayani, ko a aikace bayanin dole a rawaito ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To barantana kuma shekara 23 bayani yake yi. Dan haka in ya isar alayhi salatu wassalam, in ya koya musu alqur'ani, inda suka nemi ƙarin bayani sai musu cewa wa anzalna ilayka zikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kaga nan aikin sunna akwai bayyana alqur'ani, ta yi tafsirin alqur'ani da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma inda aka samu rikici da jayayya, sai fa in tanazatu fi shay'in faruddu ila Allah war rasul, wa ila Allah war rasul in kuntum billahi wal yawmil akhir, sai ya zama illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fi kenan. Sannan kuma bayan wannan wato tawdihul mushkil, sannan cewa tafsilul mujmal, inda ya samu rikitarwa ta bayyana, ta fitar a rikici, inda karatu ya zo a dunkule sunna ta bayyana filla filla, inda Qur'ani ya faɗi sako a dunkule. Sannan kuma a ta tarihi da saƙon, sannan kuma ta kawo ki waɗanda ma ba su zo cikin Qur'anin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya kusata a samu wani a cikin ku muttakiyan ala arikati fa yaqul bainana wa bainakum kitabullah fa ma ahalla fa ahallu wa ma harrama fa harrimu. Yace lokaci ya kusata a samu mutum ya baje akan kujera yana cewa to ga Qur'ani a tsakanina da ku, abin da Qur'ani ya faɗa shine daidai, wanda ya halatta shi za mu halatta, wanda ya za mu haramta. Annabi ya ce ala duk abin da wa innama harramahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama harramahu Allah aw kama qala ma za ma'ana, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi ma daidai yake kaman abin da Allah ya haramta, babu bambanci. To don haka Alqur'ani shi ke wajabta mana dole dole, ya ce sai mun nemi ƙarin bayanin Alqur'anin wajen wanda ya karɓo Alqur'ani, shi ne manzon Allah. Ai ko da Hausa Alqur'ani ya sauka ‘yan uwa, a ƙaddara kowace al'umma yare ɗaya muke, da wannan yaren Ƙur'ani ya sauka. Lafiya biya ka. Ko da yare ɗaya Ƙur'ani ya sauka ce shine yaren dukkan al'umma. Dole ka yarda cewa wato akwai abin da ake kira technical terms, akwai istilahat sinaiya, wato akwai kalmomi da suke buƙatar ƙarin bayani cewa Allah bai zaɓi kowannen mu ya turo kowannen mu saƙo ba.
Ya zaɓe shi kaɗai alaihi salatu wassalam. Dole mu yi considering wannan cewa ya fi fahimtar saƙon, tunda shi ya karɓo ya miƙo mana. In ko ya fi mu fahimta, to akwai buƙatar mu nemi ƙarin bayani a wurinsa. In dai Bani Isra'ila suka nemi ƙarin bayani wurin annabawansu, to ya nuna kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa malamai ke cewa wanda ya ce bai yarda da sunnan Annabi ba gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama, to wannan yana wannan aikin ridda ne, kafirci. Ka ce baka yarda Annabi da sunnansa ba kwata-kwata, ba wai ka nuna waɗansu hadisai ba, kwata-kwata kai baka yarda da shi ba, to wannan yana dab da kafirci. Lallai abin tsoro ne matuƙa. Dama in ana so a raba al'umma da addini, an zo an samu al'ummar mu lokacin da waɗansu, wato malamanmu na fiƙihu na da, in sun zo faɗin manzon Allah ma ko a hadisi, almajiran Imam Malik suna cewa kullum aka faɗi Annabi sai sun tausaya ba, yakan shiga wani yanayi na firgita, na ɗimuwa saboda girmama sunan sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma yana ce musu haka na koya wajen malamai na. Idan kun ga irin su Muhammad bin Munkadir, su waye su waye, yana lissafa to su ma haka in an faɗi Annabi gare su gwanda ba ni a kansu. To ba za ka iya rubuta addini dare ɗaya ba. Abinda za ka fara wa al'umma in za ka rubuta addini, raba ta da malamanta, ka ƙaryata malaman da suna ai ba su Allah ya aiko ba. Ina suke da hujja na su ce wai ga yadda za a yi bayan ba su Allah ya aiko ba? Su gaya mana ƙalar Allahu ƙalar Rasul kawai, ba ma buƙata mu ji wani abu a bakin su. Haka zaka ji suna faɗi. To idan aka hankaɗe malamai sai a ce to an ji ƙalar Allahu ƙalar shi, ƙalar Rasul ɗin nan shi ma ina ce malamai suka rawaito, su Bukhari, su Muslim, su waye, ina tabbacin cewa sun rawaito daidai yadda Annabi ya faɗa? Da haka su ɗin ma ba za a karɓa ba, saboda ai Alƙur'ani Allah ya saukar mana, ba inda aka ce wai a rawaito mana wani hadisi. Duk hadisi Alƙur'ani ya gama magana, shi da kansa Qur'ani ya fa bi ayyi hadisin ba'da Allahi wa ayati. Wai da wani hadisi kuma bayan maganar Allah, bayan Alƙur'ani, bayan Allah da ayoyinsa, da wani hadisi can daban kuma za ku zo ku imani? Suna hujja da irin waɗannan ayoyi. To sai ya zama in an soki hadisi a matsayinsa na wanda zai ƙarin bayani, to an ruguza rabin addini gaba ɗaya. Saboda a sunna aka koya mana raka'o'i, a sunna aka koya mana salloli da lokutansu, a sunna aka koya mana kabili da bani a sallah da karatun sallah da komai da ibada, zakka nisabinta nawa za mu ba da, du'a sunna. Kuɗi nawa ne nisabi, raƙuma da tumaki da awaki nawa ne misali, da sunna muka koya. Azumi lokacin su da lokacin buɗe baki da ma me ke karya azumi, hukunce hukunce duka a sunna aka koya mana. Haka aikin hajji, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku zu anni manasikakum. Lokacin da yake hajjin ban kwana ta ku zo ku koyi da ake aikin hajji a wurina, wataƙila daga bana ba za mu ƙara haɗuwa ba. Hajjin sa na ban kwana sallallahu alaihi wasallam. To kaga daga nan da ka raba mutane da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan aka zo sai a ce to yanzu kuma a riƙe Qur'ani zalla a bar sunna. To duk abin da ka soki sunnan Annabi da shi, to Qur'ani ma zai soku da wannan. Da ka ce ai sunna waɗansu ne suka rawaito, ina aka tabbatar da gaskiyansu? Shi ma Qur'anin da asanidu da salsala da rijalus sanad da komai haka aka rawaito shi kamar hadisi. Bambancin Qur'ani da hadisi shine tawatur. Shi Qur'ani ya kai kwaloli haddin tawatur. Abinda ma Qur'ani ne ba a sallah da shi, ba a darasu da shi, Sai dai a tafsiri a faɗa, amma ba zai yi ba. Ko kira da ake samu a musa sahabbai ba zai yi ba. Dalili, saboda sukan waɗancan mazaje na hadisi shine sukan mazajen Qur'ani. To wannan ba ƙara illa yubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi wa hudan. To sai zama in ana so bishiyar da ta rage ta ƙarshe a ruguza shi a raba mutane da musulunci shine Qur'ani. To in masu sukan hadisi wato shi ma to wannan kenan. Ikhtalafu fi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, dan ya zama rahama, ya zama shiriya ga mutanen da suka yi imani. Wallahu anzala.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi zalika la'ayatan liqaumin yasma'un. Wallahu anzala minas sama'i ma'an, ya koma ƙirga nimomi kenan. Yadda ya ce wallahu wa ma anzalna alaykal kitaba, yadda Qur'ani saukar da shi ake, ruwan sama ma saukarwa ake. Bambancin su, Qur'ani abincin ruhi ne, abin da za a rayu da shi a je lahira ne. Shi kuma ruwan sama abincin jiki ne. Ta inda suke da alaƙa ke. Allah da ya saukar da ruwan sama dan a rayu kar a mutu, a ci abinci, a sha ruwa, a ni'imtu da mutane da dabbobi, haka ya saukar da Alƙur'ani dan a san Allah, a bauta masa, a kaɗaita shi, dan a tsira a lahira. To tun da ya faɗi na Ƙur'ani, zai faɗi na jikin ma. Wancan na ruhi Ƙur'ani kenan, wannan kuma na jiki. Wallahu anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ya saukar da ruwa daga sama, fa ayya bilal da ba'da mautiha, da ruwan ne ya raye ƙasa bayan mutuwanta. Wannan nuna shi kuma in ku mutu zai tashe ku kenan. Inna fi zalika, haqiqa cikin haka la wallahi ayatin ayatan, akwai abin lura, akwai abin izna, li qaumin yasma'una, ga mutane da suke ji.
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Wa inna lakum fil an'ami la'ibra nasqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Hakika cikin abubuwan wa'azantuwa na ɗaukan izina, akwai abin izina a gare ku ƙwarai da gaske a cikin dabbobi na gida. In ya ce al'an'am yana nufin rasu da akuya, wayannan guda takwas. In ya ce al'an'am wa anzala lakum min al-azwaj, to yana nufin waɗannan guda takwas, wato su ne al'an'am. Wa inna lakum fil an'ami la ibra nasqikum mimma fi budunihi. Nasqikum, muna shayar da ku, mimma fi budunihi, daga abin da yake cikin wato waɗannan dabbobi na nono, tun da ya ce mimma fi buduni, wato na nono, min bayni farfin. Anan malamai suka ce al'an'am ismu jam'in, ismu jam'in kuma damirinsa damiri ne mu'annas, haka aka saba. Da sai ce nasqikum mimma fi buduniha, kamar yadda ya faɗa cikin suratul mu'minuna, amma sai ce nasqikum mimma fi budunihi. To a nan ismu jam'in ana iya masa tazkiri ko ta'anisi. In aka ce mimma nasqikum mimma fi buduni ma zukira lakum, misali, sai ya zama damirin ya koma kan abin da aka ambata ku min al'an'ami. A lokaci guda nasqikum mimma fi buduni, ay mimma fi buduni ba'di, saboda akwai mazajen raƙuma ba su da nono, ko suna da shi? Raƙumi namiji ai bai da nono, haka rago bai da shi, haka bunsuru bai da shi. Kaga wani sashi ne ba duka ba. Ba kuma damirinsa namiji ne, mimma fi buduni.
Min bayni farsin wa damin labanan, sai ya zama idan dabba ta ci abinci, za a ware wanda zai shiga jini ya zama glucose, za a ware wanda zai je wajen najasa ya zama bayan gida. A tsakanin kuma za a iya fitar da nono. Nonon nan gashi min bayni farsin wa damin, tsakanin abin da yake tumbi na bayan gida da kuma jini, baya kalan jini, baya warin bayan gida shi nono. Haka za a tato shi kamar ba daga ciki ya suka fito ba. Min bayni farsin wa damin labanan khalisan, tacaccen nono, sa'igan lisharibina, mai daɗin haɗewa, wanda zai wuce, wanda mai sha zai haɗe cikin jin daɗi. A nan wurin har yanzu yana ishara ga aƙidan Ahlus Sunnati wal Jama'a, wato Asha'ira da Maturidiyya da sauransu, cewa min baini farsin wa dami, tsakanin jabariyanci da ƙadariyanci ko da mutazilanci, aka fidda aƙidar da ta yarda da kaɗaituwan Allah, ta yarda da cikakken ikonsa, ta yarda shi ke ƙaddarawa, kuma ta yarda bawa na da ayyukan da za a tambaye shi a kai. A cewa wa inda nalil abdi kasbun yukhlaqu summa shahidul harbi hayyun yurzaq, yadda mai Misbahu Saliki yake faɗi. A wurin mu Ahlus Sunna wal Jama'a, bawa na da kasabin aiki da Allah ya halitta masa, kuma Allah zai tambaye shi akai alƙiyama. Sai zama labanan khalisan sa'igan lishari wa min samaratin nakhil.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakizuna minhu sakharan wa rizqan hasanan inna fi zalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Can inda ya faɗi nono a baya, ya faɗi wato abin izina a tsamo nono tsakanin tumbi da kuma jini ba tare da yayi kala ba. Tasirin nono bayan wannan, duk da wannan nonon dabba ce, idan manzala sallallahu alaihi wasallam ya harumu min ar-raba'i ma ya harumu min an-nasab, duk abin da dangantaka na jini ke haramtawa na aure, dangantaka na shayarwa yana haramtawa. Kaga nono da Alqur'ani ya fi tasirinsa a nan, yana iya ya hana mace ta auri namiji wannan nonon tsotsansa ana jariri misali. Kuma a nan cewa min ma fi buduni ya faɗi dabbobi a nan, ko namiji ne ko ɗan adam. Misali mutum ya auri mace, ina son faɗi tasirin nono a nan. Mutum an ɗaura masa aure da mace bazawara, tana da ‘ya jaririya tana shan nono. To akwai bambanci a ce daga ɗaura auren ta tare, ana ji, ya zama ta tare ya fara kwanan aure da ita, to sai ya zama ‘yar da take shayarwa ta haramta ma duk wani ɗa namiji ɗan gidan. An gane wannan? Amma an jinkirta tarewa sai da ta yaye ‘yar sannan ta tare, ana ji, to su sauran ‘ya'yan gidan duka ba wanda ba zai aure ‘yar ba. An gane tasirin nono? Kaga dan daura aure, tarewa ne da rashin tarewa kawai ya haramta, saboda shi ne fahal, shi mijin labanin fahal dole ne, wato ana ganin shi ma kwanan auren na da tasiri akan nono, da haka ya zama uban yarinyar na shayarwa, ɗansa na jini ba zai aure ta ba kenan, ba don kuma, amma kuma zai auri yayinta ba, amma ba zai aure ta ba. Kuma uwa ɗaya uba da suke ita da yayin nata, yayin ta mata. Dan gidan zai auri yarta, amma ba zai aure ta ba, ita da ake shayarwa. Ita ɗin ma da sai da aka yaye ta sannan uwarta ta tare ta, duk ɗan gidan zai aure ta ba ku. Ana gane wannan da kyau? Wajen tasirin nono cikin mu'abbadat da ake haramtawa Matan da aka haramta na dindindin guda 25, mun sa akwai na shayarwa. Adadin na jinin su ne adadin na shayarwa. To a na shayarwar nonon, kamar yadda na faɗa, ya an samu saɓani tsakanin malamai. Mu a Malikiya, nono yana tasiri ne wajen haramta aure idan yaro yana shekara 2 aka shayar da shi, ko tana shekara 2 aka shayar da ita, ko tsakanin lokacin shayarwa. Wannan shi ne mazhabin yawancin sahabbai. Amma Ummina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ita ta tafi kan hadisin Salim Maula Abi Huzaifa. Salim da girmansa tun yana yaro, Abu Huzaifa ya saye shi a matsayin bawa tun ba su musulunta. Da ya zo musulunta, ya musulunta da dukkan gidansa har da Salim. Sai saboda tsananin son Salim sai ya tabanninsa, yake daga yau a kira shi Salim ibn Abi Huzaifa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabannin Zaid dan Harisa. Da Alqur'ani ya soke hukuncin tabanni, yace ud'um li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Daga yau ku kira su da sunan iyayensu, shine adalci a wurin Allah. In ba ku san iyayensu ba, to ƴan uwanku ne addini kuma barorinku ne. To Salim an tsince shi tun yana ƙarami, ba wanda ya san iyayensa, aka saida shi. Da haka ba san sunan babansa, sai aka ce Salim Maula Abi Huzaifa, tunda wa mawaliku. To Salim ɗin nan, sai Ummu Huzaifa ta zo ta koka, ta ce, ya Rasulullahi, Salimu dai a hannuna ya girma, yanzu ya zama saurayi zabgege, kuma da mun ce ɗanmu ne, mun yi tabbata Qur'ani ya soke hukuncin tabbata, kuma yakan shigo gida ya same ni sutura bata ishe ni ba, abun yana damuna, ya zan yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, arbihi, ki je ki shayar da shi nono tsotsa 5. A idan ya sha nono, to ya zama ɗanki na shayarwa daga yau, ya haramta miki kamar ɗan ciki. To sai da Aisha ita tana amfani da wannan hadisin na Salim Maula Abi Huzaifa, tana dogaro da shi. Har ma ta ce akwai ayoyin Qur'ani da aka saukar da a baya na shayarwa, ashru rada'atin yuharrimna zawaja bainar murdi war rabi. Aka yi nuskha, aka kawo khamsu rada'atin yuharrimna zawaja bainar murdi war rabi, cewa shan nono sau 10 yana haramta aure tsakanin matar da ta shayar da kuma shi ɗan da aka shayar ko wacce aka shayar, ɗan da aka shayar. Sannan aka yi nuska aka kawo cewa a 15, wato sha sau 5, tsotso 5 da yau tsotso 10. To wannan ita tana hujja da wannan. Wani lokaci idan wani zai zo wurinta, tana ba da fatawa da shi. To sai sauran mata da suka ce mata, kai, mu muna ganin wancan ruksa annabi ya ba wa Salim Maula Abi Huzaifa ba wai ya canza doka ba ne. Ga kuma hadisi a cikin Sahih Bukhari, shi ma hadisi sai da Aisha ne ta rawaito shi. Ta ce manzo sallallahu alaihi ya shigo, sai ya ga wani mutumi dan uwana ne na shayarwa, bai san shi ba. Sai ya ce, wannan fa? Sai ta ce, ya Rasulullah, innahu akhi min ar-rida'a, dan uwana ne na shayarwa. Sai maki alaihi salatu wasallam ce, unzuru man hum ikhwatukum min ar-rida'a, fa inna ar-rada'ata min al-maja'a. Ku duba ku ga waye ɗan uwanku na shayarwa. Shi fa shayarwa yakan zama ya haramta ne kawai in lokacin jikin na buƙatar nono, wato yaro yana jariri bai da abinci sai nono, amma ya girma ya yi ƙashi ya girma kan nonon ba zai haramta ba. Sai suka dogara da wannan hadisi a matsayin wancan ruksa aka ba wa Salim Maula Abi Huzaifa. To ala ayi halin, wannan shine abin da yake akwai tare da Maulana Sheikh Islam Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu anhu shi ma yana ra'ayin mazhaban sai da Aisha din ya taɓa amfani da shi. Amma dai mazhaban da yake na Malikiya shine wanda Imam Malik ya kawo cikin Muwatta, wanda cewa jiki in ya girma ya wadata ga barin nono, mutum ko ya sha nonon mace bayan ya girma bata zama uwarsa ba. In an bi wancan karatu kuma zai zama ko matarsa ta sha nonon to ta haramta masa kenan misali. Amma wancan a na mazhabar Malikiya da bata haramta ba, wancan wanda aka rubuta sai da Aisha shine yake haramtawa. To kaga wannan ma cewa akwai abin izina a nono, nono kawai ya mai da mutum dan uwanka na dindindin, da kankasha shi ne ba dan uwanka ba ne, za ku yi aure kana shan sa. To misali bai zama dan uwanka ba, nonon uwa nake nufi, ba uwa mai shayarwa, nonon mace mai shayarwa. Iya inda aka bambanta, kana jariri ne ko ka girma ka wuce shekaru. A Malikiya jaririn da yake shekara 2 har ya dan wuce tsakanin shekara 2, in dai aka yaye ya girma ya fara cin nama ya fara cin abinci, to nono ba zai tasiri ba. Wannan shine ra'ayin malaman mazhabi. Inna fi zalika wa min samaratin nakhil wala anabi tattakizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan inna fi zalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Wa min samaratin nakhil, har yanzu cikin abin da za ku ɗibi izina akai da ni'imomi da Allah ya muku, yana daga ciki ƴaƴan itace na dabino wala anabi da na inabi, tattakizuna minhu sakaran, wanda a ciki kuke cire abin maye. Na in ya ce abin maye yana nufin sukan jika dabino a ruwa su sa a tulu ko inabi yayi kwanaki sai sun ruɓe a cikin ruwan, sun yi zaƙi har sun daɗe sun ruɓe, to sukan ba da maye sai su zama giya. Ana ganewa in an sha sai a gudu. To da shi suke yin giya yawanci, na dabino ɗin ko na ‘ya'yan abin da sai ta tattaki zama sakara, a cikin kuke cire kayan maye. Alƙur'ani sai ya ware maye daban, sakaran ya ware kuma rizqan hasanan daban. Kamar shi maye ba rizqan hasanan ba, sakaran daban, rizqan hasanan kuma daban. A lokacin bai haramta giya ba, Allah bai haramta giya a lokacin, amma isharar ta nuna cewa tunda aka ware sakaran daban da rizqan hasanan, tare da wajen ƙirga ni'imomi aka faɗi giya, amma tunda aka ware shi daban da arziki mai kyau, ya nuna shi ba arziki ne mai kyau ba. Ashe nan gaba akwai yiwuwar a haramta. Ana gane wani, amma lokacin ba haramta. A wannan sura gaba ɗayan ta Makka ce. Shi kuma haramcin giya ƙat'an na a daina sha gaba ɗaya ba a je ba sai a Madina, hijira ta kai wajen kusan ta kai shekara 4 ma zan ce, tunda an yaƙin Badar, an yi Udu ma ina tsammani ana shan giya ba daina ba sai bayan Udu, bayan yaƙin Udu tabbas an yaƙin Udu, don da ayar haramcin ƙarshe ta sauka sai suka fara cewa su sahabban, oh, ga manyan musuwa ne sun mutu sai da suka yi tatun da ita kuwa kafin su fita jihadi, su ko me makoman su oho. Sai Allah ya ce a laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati summa taqaw wa amanu summa taqaw wa ahsanu wallahi muslimin. To wannan yana nuna kafin Allah ya haramta giya a musulunci a Alƙur'ani sai da ya bi matakai daban-daban. Dalili saboda Alƙur'ani ya sauka ya samu Larabawa sun sha da giya, haramta ta dare ɗaya to wallahi sai su gwamnati gwamnati su bar musulunci. Wannan kuma shaida ba daga bakin kowa ba, daga bakin Ummu Aisha da kanta. Tana cewa awwalu ma nazala min alqur'ani ayatun min al-mufassal fiha zikrul jannati wan nar wa laysa fiha halalun aw haram ولو نزل أول ما نزل لا تشربوا الخمر لقالوا لا نترك الخمر أبدا. Tace farkon abin da ya sauka na Alƙur'ani ayoyi ne na surorin Makka wanda ake ta musu mufassal, surorin da suke ambatan wato aljanna da wuta da mala'iku da sakamako da.
Da abin da ya shafi tauhidi, babu halal da haram a sura. Yanzu da za ka ɗauko tun daga Sabbi har ka je Nasi, ba halal ba don surorin Makka ne. Na Madina daga Sabbi zuwa Nasi bai wuce ka ce lam yaku ba, bai wuce ka ce abin nan Falaki da Nasi ba, bai wuce ka ce irin waɗannan ba. Iza ja'a nasrullahi fati su ne kawai madaniyai misali. Ana ji? To ba daga Sabbi ba, ko komawa kai an ba har Nasu ba halal ba haram. Ba aya da cewa halal haram, kar ku sha giya, kar ku ci kaza, babu. Ka sake haurawa ka tafi kul huwa ilayya annahu sama, ita ma duk surori ne makiyai a tsakani, ba halal ba haram. Suratul Mulki, izin suratul Mulki gaba ɗaya haka yake. Tare da suratul izin yusabbihu lillahi na Madina ne, amma shi ma ba halal, in kun yi kaza haramun ne, sai dai umarni da hani. La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah ma bar zalika wala kumul khasirun. Wannan ko shi ma surar Makka, amma cewa kaza halal kaza haram ba ka samu a surorin Makka. Sai da Aisha take cewa ba ambaci halal da haram a wannan surorin Makka na farko ba, saboda me? Saboda mutane imanin suna jayi. Tace da lokacin farkon abin da Allah ya saukar da ca yayi kar ku sha giya ko musulmi da musulmi, wallahi da sai ce ba za mu bar giya ba har abada. Musulmin ba da haka Allah na gansu a ta shan giya su har aka yi hijira suna musulmai, har aka je Madina, har aka je Badar, shan giya ake ba komai. Ayar da ta sauka ta farko ta giya ta maganar giya Alqur'ani wannan ayar ce. Wa min samaratin nakhil wal a'nabi tattakizun sakaran wa rizqan hasana. Ita ce ta farko. Kaga bata haramta ba, amma ta ware maye daban, rizqan hasanan daban. Bayan nan kullum sai na Umar yana ta Allahumma anzil alaina bayanan shafiyan fi sha'anil khamr. Allah ka saukar mana da bayani mai warkarwa kan sha'anin giya. A ce abu mutum ya sha ya ta tambele, yara su ta wasa da shi, bai san abin da yake ba. Da aka zo Madina sai suna yawan tambaya kan giya. Ya Rasulullahi, me hukuncin giya ne? Sai ayar Bakara ta sauka. Yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ya Rasulullah, suna tambayan ka kan giya da caca, ka ba su amsa ka ce a ciki akwai laifi babba, amma kuma akwai amfani ga mutane. Duk da dai laifin ya fi amfani, kaga nan ma ba haramta ba. To waɗansu da suka ce akwai laifi mai girma da suna sha, ana ji, sai suka ce a'a, tun da Allah ya ce akwai laifi mai girma kuma haƙura. Wasu zo ce a to ai Allah da kansa ya ce akwai amfani, mu ma bi ta wurin amfani. Suka ci gaba da shan abinsu. Kaga dai an rage adadin masu sha ko? Ai akwai hikima a ciki. Sannan bayan nan sai wata rana sun je sahabbai an yi walima, an ci abinci, an sha giya, tunda ba haramta ta ba lokacin. Shikenan lokacin sallah yayi, kuma sallah mai karatu a bayyane, suka gabatar da ɗaya daga cikin su ya musu limanci. Ya zo limanci sai ya biya musu kuliya, sai ya cire lalala ɗin duka. Qul ya al-kafirun a'budu ma ta'budu wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidun ma abatu wa antum abiduna la kunni na kunni. Yana cikin maye. To ka san kuliya ko in ka cire lalala to zallan kafirci kenan. Ya ku kafirai, ina bauta abu da kuke bauta, kuma kuna bauta wanda nake bauta, kuma har abada zan ci gaba da bauta da bauta, kuma har abada ku ci bauta da wanda nake bauta. To dalilin wannan sai Alqur'ani ya sauka suratul Nisa, ya ayyuhal ladina la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kar ku ƙara ko kusa da sallah, kar ku zo in kuna cikin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san me kuke faɗi, dan ku je a sake irin wannan kwaban. To daga lokacin ba sa shan giya, sai daga lokacin waɗansu cikin masu shan ma sai suka ce a abin da aka ce kana sha lokacin sallah, mu mun daina sha daga yau har abada. An samu rage ko ba samu ba? Ƙari akan wancan. Sauran wasu suka ce a tunda an ce Hatta ta'lamu ma taquluna, to ba za mu sha ba sai bayan isha'i. Ba mun ci abincin dare mu sha, kan asubahi mun watsake mu yi sallah. In mun karya mu sha, kafin azhar mun watsake, ba za mu ƙara sha ba tunda akwai sallah tsakani, sai bayan isha'i. Shi kenan sai ana shan ta bukratan wa ashiya, bukratan wa asila, a sha da safe, a sha da dare, a sha bayan sallar isha'i. Shi kenan. To ran da za a yi na kankat a haramta na ƙarshe, nan ma walima ce. Sun je sun yi walima, suka sha suka yi tatil, sai kasansu da fasaha, sai aka fara ɗauko waƙoƙin jahiliya ana yi juna zambo da shi. To rai ya ɓaci, wanda aka yi wa zambon ransa ya ɓaci, ya ɗan muƙa muƙin raƙumi, daman da ke naman raƙumi aka soke aka ci aka sha giya. Sai ya ɗan muƙa muƙin raƙumi ya dubi wani cikin mai masa zamban ya fasa mara kai sai da jini ya zo. Shi kuma sai ya riko kan sai gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sallallahu kaga abin da wani ya mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira shi. Ya zo cikin maye sai ya dubi faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wanda suke ci, annabi na zane ba yana cikin maye. Ya ce hal antum illa abidul yayi, ko dukan ku nan ba bayan ubana ba ne. To ka san Allah ba zai karɓi wannan a faɗin manzon Allah. Allah na daga kafa a ko ina banda faɗin manzon Allah. Ai yau an sha mai tsada, haka ne, yau an sha mai tsada, an kuma sha na ƙarshe a fadan manzon Allah. Kai ka san Allah ba zai bari bai ba haramta kai tsaye ba sai da ya jeranto laifukan giya. Ya yi da zina mun innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an ya'mura adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikri salat fa hal antum muntahun. Suka ce intahaina, intahaina. Ya ku mu'minai, ku sani da giya da caca wal ansabu wal azlamu da wato irin abin da ake yi na kafa na abin da ake gumaka. Kaga sai ya haɗa shi ma da tsafi, abin da ake gumaka na baiko da sauransu. Wal azlam da canki-cankin da kuke yi na jahiliya, shi ma kaga duk wani nau'i ne na al'adar jahiliya da shirka. Rijisun wannan duk kazanta ne min amal shaytan fatan. Sannan bayan ya faɗi laifukan giya sai yake fa hal antum muntaina ku, shin daga yau kun daina? Suka amsa suka ce intahayna, intahayna, mun daina, mun daina. Sayyidina Anas bin Malik ya ce ban taba ganin ranar da na ga ana zubar da giya a titin Madina kamar ranar. Haka aka yi ta juye ta ana zubarwa. Dan waɗansu ma da aka shigo suna cikin shanta za a zuba ko a moɗa ya sha, da aka biya musu aya haka suka kifar da moɗan suka ce intahi, saboda biyayya wa Allah. To sai ya zama haramcin ƙarshe kenan. Zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu an kamo wani mutum ya sha giya. Sarkin musulmi ya ce zai mar hukunci. Sai ya ce saboda da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama in mutum ya sha giya takalma ake ɗiba, mai mayafi a wuya mai takalmi a ita dukansa fa fa fa, in an nan da ke sai a bar shi. Daga baya sai aka ce bulala 40. Zamanin sai na Umaru sai ya zama kamar an raina 40 ɗin. Mutane sukan sha da yawa su zo na musu 40 gobe ba su sake sha. Sai ya tara sahabbai ya ce ni kam kamar bulala 40 ɗin nan fa ya kasa ba. Ba ku ga mutane in sun sha aka za su dawo ba. Wani bulala ga wanda zan sai na ne ya ce 80. Sai suka ce a ina ka samu? Sai ce iza shariba haza wa iza haza qazafa wa haddul qazfi 80 jalda. Yace in mutum ya sha giya zai sirri, zai zancen banza. Aƙalla a zancen banzan bai ce ko zai ce shegewa ne. Ya yi kazafi ko bai ba? Nawa ne haddin kazafi? Bulala 80. Da aka sa wa mashayin giya shi ma bulala 80.
To zamanin sai na an kamo wani ya sha giyan, za a bar bulala 80. Yana cikin mai sai ce sarkin musulmi da akata me na maka za ka sa a zani? Sai ce ka sha giya shi sa. Sai ce a ina Allah ya ce in na sha giya a zani? Sai Umar ya biya masa ya biya mana innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Yace to yawa je ka gaba. Sai Umar ya ce inna ma yuridu shaytan an yuqiya bainakum adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri an salaf ala antum muntahun. Yace aha, to dan ƙara gaba. Sai ya ce wa atiullaha wa atiur rasula wa amanu fa in tawallaytum fa'lamu anna ma ala rasulil balagul mubin. Sai ce yawa, to ƙara na gaban, na gaba da wannan kawai ƙara shi kaɗai. Sai Umar ya ce laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ba'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Cewa babu laifi ga waɗanda suka imani suke aikata kyakkyawan aiki cikin abin da suka sa a baka fi ma tsaye iza mattaqaw, matukan sun ji tsoron Allah, wa amanu suka yi imani, wa amilu salihati suka yi kyakkyawan aiki, sun mattaqaw wa amanu, sannan suka ji tsoron Allah suka ƙara kyakkyawan aiki, suka ƙara imani, sun mattaqaw wa amanu suka ji tsoron Allah suka kyautata. Wallahi ibn Musa sai ce to yawowa a nan baka ji Allah ya ce babu laifi ga wanda suka imani suka kyaki cikin abin da suka sa a baka, dan na sa wani abu a baka za ka hukunta ni? Kuma tun yaushe nake kyakkyawan aiki har yanzu ban daina ba. Allah ya ce ba wani laifi ga waɗanda suka yi imani tun sun sa abu a baka, me na maka za ka hukunta ni? Umar ya ce to da bulala 80 zan ba, amma su 160 zan ba, saboda ba ta fassara alkur'ani da kai. Saboda wannan ayar in baka san sababin nuzul ita ba za ka iya fassara ta ba. Mutumin sai ka gaskata shi. In baka san sababin saukan ayar ba, wallahi gaskata shi ba. Lokacin da giyar ta haramta, sai sahabbai bayan sun ce in ta haina, sai suka yi rubu. Aka ce me ya faru? Suka ce to ga manyan musu wani da wani magabatan mu manya a gaba sadaukan musulunci, sai da suka yi tatur da ita kan su fita jihadi suka yi shahada, to su kuma me makoman su? Oho, sai wannan ayat ta samu cewa babu laifi ga waɗanda suka daɗe suna kyakkyawan aiki don sun sa wani abu a baka a baya kan Allah ya haramta, matukan suna kyakkyawan aiki har suka mutu. To kaga dalilin su ayat ta sauka. Inna fi zalika, a cikin wannan la'ayatan liqaumin yaqilun, haqiqa akwai abin izna ga masu hankali. Kai ga aya ta faɗi abun maye kuma ta ƙare da cewa wai ya isa abun wa'azi ga mai hankali. Na hankali da maye suka taɓa haɗuwa? Kai daga ji akwai alamun wata za a haramta giyar. Na'am.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
فأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون. وأوحى ربك إلى النحل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ubangijinka ya yi wahayi makudan zuma. To, wahayi kuma makudan zuma, ba wa annabi ba, makudan zuma. Ana ji ko? Nan za mu gane ashe wahayi nau'i nau'i. Akwai wahayin nubuwa, wannan an rufe shi da annabiyarsu ba za a ƙara wahayin annabta wa kowa ba bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In qata'atin nubuwwati min ba'di illa al-mubashirat, qalu wa man mubashiratu ya rasulullah? Qala ar-ru'ya as-salihah yaraha ar-rajulu aw yara. Yace annabci ya annabta ya kare bayana, sai dai mafarkai masu kyau. Suka ce A sai dai albishirori ne, albishirori ya suna ce mafarkai masu kyau mutum ya gani ko a gane mara. To shine nan a wahayi akwai na annabta, akwai na ilhama, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Shi wannan mutanen kirki Allah yana yi musu na tsoron Allah, ba alama wayanda ko ba na kirkin ba su ma ana musu na fajirci, fujuraha wa taqwaha. To wannan na ilhama irinsa ne aka yi wa ƙudan zuma. Shi kuma na wilaya, waɗanda bayin Allah wani yake samun ilhama, shi ma ya tabbata kitaban wa sunnatan. Kaga nan gashi ya ce fa'alama fujuraha wa taqwaha, ashe ana yin taqwa. A sunna kuma Imam Bukhari ya rawaito hadisi a Kitabul Manaqib, babu manaqib Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Yana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laqad kana fi man kana qablakum mukallamuna wa muhaddathuna, a wata riwaya min ghairi an yakunu anbiya, fa in kana fikum ahadun fa Umar. Yace in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a cikin waɗanda suka zo kafin akwai mutanen da ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne, amma Allah na magana da su. Akwai mutane mukallamuna kenan, akwai muhaddasuna, ba annabawa ba ne, ba mala'iku ne, amma Allah to mala'iku su magana da su. Fa in kana fikum ahadun, idan al'umma ta akwai irin wannan mutane, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Umaru ɗaya ne a cikin su. Kuma an san Umaru, kowa san rajul ne mulham, in ya sha muwafaka da Ubangiji a ayoyi da dama da suka sauka Alqur'ani. Bayan na ana Sayyidina Ali yana cewa kunna natakallamu ala kunna naqulu anna kunna nara anna as-sakinata tantiqu ala lisani Umar. Wallahi muna ganin mala'ikun nutsuwa suna magana da harshen Umar wani lokaci, inji Ali ibn Abi Talib. Wannan Imam Suyuti ya rawaito a cikin abu na ɗin, wato karamomin Umar ibn Khattab. To ƴan uwa, wannan ya nuna sai Allah ce wa auha rabbuka ila nadi, Ubangijinka yayi wahayi ma kudan zuma. Me ya ce mata? Anittakizi minal jibali buyutan, ki ɗakuna ki gidajenki a cikin ramuka waɗanda suke jikin duwatsu, wuraren da kike yin gida. Wato wuraren guda uku ya bata gidaje, na jikin duwatsu, wa min ash-shajari, da na bishiyoyi, wa mimma ya'rishuna, da kuma inda masu neman kudan zuma suke mata gida dan ta zo ta isaka su ɗiba. Kaga su sun mata gida, ita kuma abin da ta zuba ɗin shi suke buƙata. Wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna. Sai Allah ya maida mutane kamar leburorin kudan zuma. Su za su je su mata gida, su riƙa kare ta, ba sa iya kashe ta, sai dai su jira in ta zubar da abin da ba ta buƙata su ko su kwashe. Su ba ta abin da take buƙata, ta zubar musu da abin da suke buƙata su kwashe zuma, shi ne kuma sai zama abinci ya zama kuma magani. Na'am. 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 Ayar suratul Nur ne wajen kusan kawan guda 10 sun ga kamar 18, tun daga innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minhum har zuwa ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Tun daga wurin ne wannan ayoyin sai da Aisha tana cewa ni ban ɗauka na isa a wurin Allah, Allah ya saukar da ayoyi a dalilin nan, wallahi ban ɗauka na isa. Tana iyalin manzon Allah, saboda girman Allah da take gani, wai ba ta isa, tana ganin a dalilin da Allah ya saukar da Qur'ani. Na dai so Allah ya nuna annabi a mafarki ya wanke ni, amma sai ga Qur'ani ya sauko, har abada za a riƙa biyawa a tarawih, a tahajjudi. Za duk aran da ya haddace Qur'ani bai haddace wannan ayi ba, aran ma ba ne. Shi yasa ma suka ce duk wanda ya zagi sai da Aisha to ya riga ya bar musulunci, dan ya karyata wannan ayoyi da suka wanke ta. Ita ce itlaqan wanda ya zage ta ya riga. Sauran mata annabi kuma sai zama kiyasan alaiha, nan yi kiyasi akan ta sace su ma haka.
Alhamdulillah.
To Allah ya muna gafara, Allah ya ji kanmu da jikan iyayenmu da iyayenmu da malama da Allah saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, raye da mutu, albarka ta sallallahu alaihi wasallama. Allah ya biya bukatun mu da bukatun dukkan musulmi, albarka ta sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗauka musulmi da musulmi, Allah kada ya kafa albarka ta sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ja kwanan mu da kushe ba shi lafiya, ya man da shi lafiya, albarka ta sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Idan zarar jannan da dalil amin. Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.